An ce ka ce.
A ci gaba da karatun tiriyan tiriyan na tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar yake kan hali da yanayi da ya tsinci kai a 2023 biyo bayan zaɓen fidda gwanin PDP da ya lashe. Waziri Adamawa ya ƙirga dalilan da suka sanya bai jawo Nyesom Wike a matsayin mataimakin shi ba da ya ce Obasanjo ya ba da shawara. Sai dai tuni ya toga da sililin cewa tun fa Akpabio yana matsayin gwamna yana da matsaloli na cin hanci da rashawa da ma da yaƙi wa mata.
Ana kukan targaɗe sai kuma gashi karaya ta samu, domin kuwa an ji majalisar wakilai a wannan rana ta turo wani sabon kuduri, kuma har ya tsallake karatu na biyu. Kudirin da zai tsige a mataimakin shugaban kasa da gwamnoni rigar kariya ne da suke da ita idan sun aikata laifi. Majalisar tana mai kara da cewa hakan ne zai kara saka kaimi a aiki da kuma fargabar wajen aikata laifi a ma'aikatun gwamnati. Har wa yau kuma an ji majalisar wakilan ta sake umartar ma'aikatar ayyuka da ta samar da wani kwamitin da zai binciken dalla-dalla don gano ina aka kwana a ayyukan hanyoyi 124 da aka bayar shekaru 7 da kuma kuɗaɗen da aka bayar na ayyukan, shin an yi aikin ko kuma an karkatar da su ne zuwa wata hanya ta daban.
Zaman zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya a Laraban nan ya yi karatu na biyu wa kudirin da ke neman a haɗa shugaban kasa da gwamnoni kaddamar da majalisun jihohi da tarayyar ƙasar nan. Da gefe guda madai PDP take ayyana cewa ta riga ta tattake shugaba Tinubu da majalisa zuwa kotun kolin tarayyar Najeriya. Biyo bayan dokar ta bacin da shugaba Tinubu da majalisar suka kakaba wa jihar Rivers.
Sa'o'i kaɗan da aka ji mai taimaka ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike akan harkokin yaɗa labarai Lere Olayinka ya bare na borin kunyar faɗawa duniya cewa mai gidan Wike shi ma ai bai yi bakin ciki na rashin tsaye da shi a matsayin mataimakin Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP a babban zaɓen da ya gabata ba. Sai dai kuma an ji Nyesom Wike yana mai faɗawa duniya cewa zai dukkanin abin da zai yi wajen ganin cewa Alhaji Atiku Abubakar bai sake samun tikitin taka takarar shugabancin ƙasar a shekarar 2027 ba.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya.
Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 3910 tintin. Maganar kai kawo na rikita ta rikita da sabata juya ta da ke faruwa jam'iyyar Labour Party da kwamitin rikon jam'iyyar da ma dai ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan. Suka gamgame suna faɗi cewa ya kamata kwamitin tuntuban da ke ƙarƙashin Julius Abure a fatattage su wurin bincike domin bincika irin jakwaba da madeka dandoniyar matsaloli da suke kawo jam'iyyar Labour Party. Da gefe guda da aka ji mai magana da yawun Labour Party ya bulle yana tabbatar da cewa wannan furici na ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan siyasa ce mai kama da wasan dare, don madai suna bayanai ne waɗanda ba su da tushe balatana makaman kamawa, domin dai babu hujjojin binciken Julius Aburen da kwamitin shi na tuntuɓar jam'iyyar Labour Party, domin babu abin da suke illa fafutuka na tabbatar da ta da koma da jam'iyyar Labour Party da kare ta daga rikita ta rikitan da ke damunta. Ita kuwa a gefe guda sanata Natasha Akpotin da aka dakatar da ita majalisar dattijan Najeriya daidai ta bula tana sukan lamirin matsayin hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa kan ƙorafi na yunkurin kiran yadda aka kawo a kanta. Da cewan sanata Natasha fa maimakon cewa akwai matsaloli a cikin kiranyan, kamata ya ce hukumar shirya zaɓe mai zama ta kasantawar ta ki wannan yunkuri na mata kiranyen, domin da ya ba shi da tushe ballatana makamar da za ka iya kamawa. Da tashin da ita ce tun da aka faro saƙar da bakin zare kamata ya ce hukumar shirya zaɓen ta wartaki wannan kokon bara na yunkurin yi mata kiranye, ba wai ta ce ta leƙa wasu sadarori a ciki da suke kunshe da matsala ba.
Sai da shi can a gefe guda Sanata Ali Ndume na Bare Barin Barna ne da ya bula yana tabbatar da cewa akwai matsala ba. Magana na hali da yanayi da 'yan ƙungiyar Sufiya ke sanya al'umma a Bare Barin Barnan da ya ce 'yan ƙungiyar Sufiyan suna ƙara kabiri da ta da jijiyoyin yadda zaka suke kawo matsala a nan da can a jabaran da ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta yi dukkan maiwa da taka musu birki, domin dai suna neman kurewa al'umma lamba a Bare Barin na Borno. Can kuwa daga Kanan Dabo alkalma ne ke nuna da cewa dolen dole ne hukuncin kotun ɗaukara tare Najeriya ta sanya yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa an jawo hankalin sarakuna biyun da ke gwama kai a jihar Kano, tsakanin mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu da mai martaba Aminu Ado Bayero. Hukunce-hukuncen kotu na dai sun sabbaba zaka an samu wasiƙu daga sarakunan da suke neman izini a wurin kwamishin 'yan sanda da sauran cibiyoyin tsaro cewa su ba su dama za su guda da hawan sallan da ƙarshen ƙarshe dai idan kowa ya guda da shi za a ci mure ne. A kawo matsalolin da mafasa bakin lamarin da ya shafi tsaro suke ganin cewa ya kamata tun wuri a taka birki.
Tusire can kuwa shi an ji Gwamna Abba Kabir Yusuf na Kanon Dabo ya amince da murabus ɗin kwamishinan nan na sabuwar ma'aikatar nan ta cikin gida ta tsaro da ayyuka na musamman, Menjo Janar Muhammad Idris mai ritaya, da aka ji cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan ya fitar, Sunusi Dawakin Tofa, yana mai ƙara tabbatar da duniya matuƙar godiyar Gwamna Abba Kabir Yusuf ɗin ga Menjo Janar Muhammad Idris mai ritayan bisa aiki tukurin da ya yi wajen bayar da gudunmawa wajen ƙaddamar da ma'aikatar da ta hidimtawa al'ummar jihar Kanawa. Duk da cewa dai ba a bayyana babban dalilin da ya sanya Menjo Muhammad Idris mai ritayan ya yi murabus daga kan mukamin gwamnatin Gwamna Abba Kabir Yusuf ɗin Kanan Daban ba.
A Najeriya da ya kasake yana hango kwamishinan tsaron Kanawa wai yana ajiye madafun iko na shi, kuma ma har Gwamna Abba Kabir Yusuf ya amshi ajiye madafun ikon na kwamishinan tsaron Manjo Janar Muhammad Idris mai ritaya. Ta yayi anya Abba gida gida ba a kitso da kwarkwata kuwa tafiyan nan ba ta kate, kamar fa akwai wabi a ce kwamishinoni na ta ajiye madafun iko dan daɗi ba zai sa su ajiye ba zai wuya. Ko kuma kila ana jibga musu aiki babu wani abakar. Kuma dai akwai matsaloli da daman gasken da tura ta kan kai bango da mutum zai ga gwanda kawai ya ajiye kar mutunci shi ya salwanta. Amma kuma menene ɗan Najeriya ya ce Abba kai ka jagoranta Kanawa, kai ka san me kake gani me kake jiyawa. Amma dai dole dole ne a ƙara ɗaure bakin buhu domin 2027 nan ƙara karatowa take. Ga su kwamishina da gwal da sakataren gwamnati can tsoho Bichi sun tsallake wurin Barau Maliya ya anshe su. Wannan fatsari ne na siyasan karɓe-karɓe, anshe-anshe, yakice-yakicen da APC Maliyan take wa Abba Kabir Yusuf a Kanawa da ya kamata Abba a farka. Haka zalika limamin Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a farka a yi dukkanin mai yiwuwa domin dai tsakani da jalla baya fa ta riga ta buɗe, a yi ƙoƙari wurin rufe ta daɗa.
Daga mazaɓar Bakori da Ɗan Jan jihar Katsina kuwa, ɗan majalisar wakilai Honorable Abdullahi Balaraba Dabai aka hanga ya sake tara dandazon taron jama'ar mazaɓarsa domin rarraba musu tallafin kayan azumi da kuma kuɗaɗen gudanar da shagulgulan sallah, waɗanda iyayen jam'iyyar PDP na ƙananan hukumomin da kuma gundumomi haɗi da hakimai da limamai da dagatai da sauran al'ummar gari za su amfana da waɗannan kayayyakin tagomashi. A lokacin da ake ci gaba da rarraba waɗancan kayayyaki ne aka je shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Bakori su ma suna miƙa nasu jawabai na godiya.
Sunana Launin Musa, wanda aka fi sani da Bamboy, chairman na Bakori B. Muna godiya ga wannan bawan Allah dan majalisar tarayya mai wakiltar Bakori Danja kan irin abubuwan arzikin da yake mana mu yan karamar hukumar Bakori Danja. Allah saka mai da alkhairi. Ubangiji Allah ka bashi abin da yake nema, mu ma Allah ka ƙara haɗa kawunan jam'iyyar PDP gaba ɗaya.
Sunana Murtala Dan Gogo Kandara, Esco ne na local government ɗin Bakori. Muna godiya ga mai gida wannan abun arziki da ya yi mana.
Wani daɗi ka a cikin zuciyarka?
A na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma Allah ya kama mu.
Sunana Ikilima Musa, ni ce Umar Lida ta Bakori Local Government. Wannan rana mun yi farin ciki sosai kuma mun yi murna da wannan abu da ya ɗauka ya bamu, wanda za mu sayi manja mu yi miya. Muna godiya. Abdullahi Balaraba Dabai.
Kuna nufi kun gamsu da wakilcin shi kenan?
Mun gamsu mana.
Me yasa kunki daga ƙarshe?
To ina godiya.
Sunana Umar Dan Makaranta, chairman PDP da Musa. Muna godiya akan abin da dan majalisa yake mana. Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi.
Ya za a kwatanta wakilcin da aka yi a shekarun baya bisa wannan kuma?
Wallahi wata ɗaya shi ya fi shekara 15 Amuru.
Kamar ya?
Allah ya saka mai da alkhairi.
Kasafin abubuwa abun arzikin da yake, Ubangiji Allah ya ƙara buɗa mu.
Sunana Aisha Ibrahim, SA Women Affairs ta Abdullahi Balaraba da bai kuma Woman Leader ba. A yau ranar nan ina da cike da farin ciki ba tun yau ba. Ka gane farko Abdullahi Balaraba da bai ya ba mu shinkafa, ya ba mu gero, ya ba mu zannuwa, ya ba mu yadika, ya ba mu bokitai, yanzu kuma ga kuɗi ya zo ya ba mu. Sirri ai mutumin kirki ne, in ba mutumin kirki ba wa kaga yana irin wannan aikin alkhairi?
Kina nufi tun da ake wakilci ba ko an ba taɓa irin wannan ba?
Wallahi ban taɓa gani ba. Wallahi ban taɓa gani ba, dan ni nan dan ina jin kunye fitowa siyasa nake siyasa, amma wallahi ba mu taɓa samun shugaban da tun da ya zo ya fara kula da mata har zuwa yanzu ba.
Wani kira aka yi musamman ga mata 'yan uwanki da sauran al'ummar gari?
Kiran da nake ga mata 'yan uwana, yanda Abdullahi Balaraba da ya riƙe amanan mu, mu ma Allah ya sa mu fito kwanmu da kwarkwata da 'ya'yanmu, Allah ya sa mu riƙe amanar shi. Kuma mu yanzu kawai abin da muke buƙata a hura usar, in Allah da zamu mai da.
Sunana Bija Abdullahi Bakori, woman leader ta kwamiti. Ba abin da zan ce sai Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara buɗe, Allah kuma ya ƙara mai mukami a cikin wannan hidima tashi. Kuma haka muke so, Allah ya ba mu shugaba mai adalci, mai imani, kuma Ubangiji Allah ya ba mu ikon riƙe amana mu ma dukanmu.
Sunana Abdullahi Sanusi Mangu, ni ne PRO na social media na Bakori Local Government. To ba abin da zan ce sai da mi Allah godiya. Rana ce Allah ya nuna mana wadda ɗan majalisar mu na Bakori Danja, Honorable Abdullahi Balaraba Dabai, ya tallafa ma al'umma da kuɗaɗe wanda za su yi hidindiman sallah. Eh, abun farin ciki ne saboda dukkanin mutum, duk wani mutum da aka ɗauka aka ce za a tallafa mashi da wani abu, dole zai ji daɗi. Sannan kuma akwai mabukata a ciki waɗanda suke da buƙata dama, so kuma za a ba su wani abu su yi hidimar sallah, kaga wannan abun farin ciki.
Sunana Jamilu Muhammad Bakori, Vice Coordinator na Bakori B a cikin tafiyar gidan mai girma Honorable Abdullahi Balaraba Dabai a social media. Babu abin da za mu ce sai dai godiya ta musamman, godiya ta ƙwarai da gaske akan mai girma Honorable Abdullahi Balaraba Dabai bisa alkhairin da ya yi ma 'yan social media team, wanda babu wani shugaba ko wani jagora a Bakori Danja da ya taɓa yin makamancin wannan abun. To musamman dai ina kira ga 'yan uwana matasa masu dama waɗanda za su yi aiki da jakarsu, ma'ana aljihunsu, kuɗaɗensu da ƙarfinsu da lokacinsu, su ɓata shi sakamakon su mara ma Honorable Abdullahi Balarabai Dabai baya, a zo a ci gaba da wannan tafiya tashi. Sakamakon wannan tafiya tashi, ƙudurin shi shine babban ƙuduri wanda yake jagorantar taimakon talakawa da sauran jama'a a koda yaushe. A duk lokacin da wani ƙorafi ya shigo mai na daga wani talaka ko wani mai gajeren ƙarfi, zai taimake shi.
Shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Bakori da sauran al'umma lokacin da suke mika jawabansu na godiya ga irin kayayyakin tagomashi na tallafin azumi da kuma kuɗaɗen gudanar da shagulgulan sallah da ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Bakori da Ɗanja, Honorable Abdullahi Balaraba Dabai, ya samarwa ga al'ummomin nasa da suka hada da shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomin da gundumomi da hakimai da kuma limamai, har ma da dagatai da sauran al'ummar jama'ar da aka ji su ma sun balla na karamar hukumar Bakorin suna mika godiya.
To sai dai daga wata doguwan tattaunawa da aka yi da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP a 2023, Wazirin Adamawa wanda ya bulla yana ƙirga dalilai da suka sanya a wancan lokaci da aka gudanar da zaɓen fidda gwani bai ɗaɗɗako Nyesom Wike a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ba. Duk da matsin lamba da ya sha da shawarwari na 'yan siyasa, amma ya ɗauko Ifeanyi Okowa na jihar Delta a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. Wazirin Adamawa wanda ya ce ya yi dukkanin mai yiwuwa wurin tabbatar da ganin cewa ya karɓi shawarwari daga jagorori a Najeriya domin sanin hali da yanayi na matakai da za a ɗauka a wancan lokaci. Da coci dai bayan kafa kwamiti, a kashen kashe dai kwamitin ya fitar da mutum uku, Ifeanyi Okowa da Udom Emmanuel da Nyesom Wike. Da coci dai da aka kawo min sai na ɗauki na ɗaya a cikinsu, wato Ifeanyi Okowa. Wazirin Adamawa ya ce a fa zahirin gaskiya, ko da sau nawa za maimaita mu wannan tambaya, ba na da na sanin kin zaɓo Nyesom Wike a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na. Sai dai a gefe guda Wazirin Adamawan ya ƙirga yadda a cewar tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ba da shawarwari na yadda za a yi wurin zaɓo ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasan. Da coci dai Obasanjo ya ba shawarwari na sunaye guda uku, Ngozi Okonjo Iweala, Charles Soludo Da Peter Obi na Labour Party. Sai dai an ji Wazirin Adamawan yana sukan lamirin shugaban majalisar dattijan Najeriya Godswill Akpabio da ya ce a sanin da ya yi mar, ba wai kawai ƙwararre ne a cin hanci da rashawa ba, a'a, magana fa na zahiri cin zarafin mata ma yana cikin shi tun lokacin yana matsayin gwamna. Da cewan Wazirin Adamawan abin takaici ne da shugaba Tinubu ya aminta da shawarwarin cewa ya sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Da cewan Wazirin Adamawan fa yana kira ga shugaba Tinubu cewa tun wuri ya kamata ya mai da shugaban mataimaki da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers domin shine demokaradiyya.
Tusire can kuwa daga majalisar wakilan tarayyar Najeriya a wannan rana aka ji majalisar wakilan ta sake gabatar da ƙudurin dokar tsige kariyar mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni a tarayyar Najeriya idan dai sun aikata laifi a matakin da suke kan mukamin su. Wanda har ma aka ji ƙudurin na majalisar wakilan tarayyar Najeriya ya tsallake karatu na biyu. Dama dai ƙudurin dokar na cikin ƙudurori guda 42 na gyaran kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya, wanda kuma dukkaninsa sun tsallake karatu na biyu a zauren majalisar a wannan rana. Majalisar wakilan tana mai kara da cewa kudurin dokar idan dai ya tabbata zai taimaka wajen rage cin hanci da rashawa da kuma kawar da dukkanin wani rashin adalci game da ƙara ƙaimi ga dukkanin ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya. Har wayo kuma a cikin kudurin dokar akwai buƙatar sauya wasu fannoni a cikin kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na shekarar 1999 da ya baiwa ofishin babban lauyan gwamnatin tarayya da kuma ofishin ministan shari'a da kuma ofishin da kuma ofishin shi ma babban mai shari'a na gwamnatin jiha, wanda duk dai majalisar wakilan tarayyar Najeriya ta ce akwai buƙatar a duba su a cikin wannan sabon ƙuduri. Har wa yau kuma majalisar ta sake duba da sauran batun ƙudurin ƙirƙiro jihohin nan. Sai dai kuma shi ƙudurin ƙirƙiro jihohin majalisar wakilan tarayyar Najeriya bata samu damar tattaunawa a kansa a wannan zama na majalisar ba. Har wa yau kuma ma dai an ji majalisar wakilan tarayyar Najeriya ta sake buga wani sabon ƙudurin shi ma da zai ba ta dama ta kafa kwamitin bincike na dalla-dalla don gano ina aka kwana ayyukan hanyoyi da aka bayar shekaru 7 da suka gabata na gwamnatin tarayyar Najeriya. Da har ma aka ji majalisar wakilan tarayyar Najeriya tana sake mika buƙatar ta ga ma'aikatar ayyuka ta tarayyar Najeriya da ta ce ta samar da kwamitin da zai wancan kwakular kwakwaya kwakulo waɗannan laifuffuka da take tunanin cewa an aikata a cikin kwantaragin gudanar da hanyoyin guda 124 da aka bayar na gwamnatin tarayyar Najeriya a sassa guda shida na tarayyar Najeriya. Dama dai ɗan majalisa mai wakiltar jihar Nasarawa Jonathan Jifiwi ne aka ji ya gabatar da wannan kuduri a zauren majalisar, inda ya nuna damuwarsa akan irin tarin tulun kuɗaɗen da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kashe da ya kai kimanin tiriliyan 1 da 'yan ɗoriya domin a gudanar da waɗannan hanyoyi na gwamnatin tarayya guda 124, waɗanda kuma aka ce suna ɗauke da kilomita 5,820. Lokacin da yake ƙara nuna goyon bayansa game da tattauna akan ƙudurin kuma a tabbatar da shi ya zama doka, dan majalisa Jonathan Jifiwi ɗin an je na mai ƙara da cewa duk da irin kuɗaɗe da gwamnatin tarayyar Najeriya ta zuba a fannin gudanar da hanyoyi a tarayyar Najeriya tsawon shekaru 7 da suka gabata, har zuwa yanzu dai aikin gudanar da hanyoyi a tarayyar Najeriya an yi kashi 70 ne cikin 100. Saboda haka ne aka je na mika buƙatar cewa majalisar wakilan tarayyar Najeriya ta tabbatar da cewa ta gudanar da binciken da zai tabbatar da ainihin gaskiyar abubuwan da suka faru a ɓangaren samar da hanyoyin a tarayyar Najeriya. Duk karamar hukumar Soban jihar Kaduna kuwa, dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Soba, Injiniya Suleiman Yaya Richifa, aka yanga a wannan karan gab da kammala azumin watan Ramadan ya tattara shi ma wani dandazon taron tallafawa al'umma da kayayyakin abinci da suka ƙunshi shinkafa, masara, sanke-sanke na katon ɗin taliya da sauran kayayyakin girki don gudanar da shagulgulan karamar sallar, inda a lokacin kaddamar da waɗannan kayayyaki ne ma dai aka ji dan majalisar Injiniya Suleiman Yaya Richifan, wanda tsohon shugaban karamar hukumar Soba Alhaji Abdulmumin Ba Gama Gira ya wakilta, yana cewa:
Wannan abun bai zama sabo ba a gare mu, musamman mu da muke daga ƙananan hukumomi, don na sani akan cewa wannan hukumar ba ƙaramin agaza mutane take ba, musamman idan iftila'i ya samu. Saboda haka muna mai tabbatar ma wannan hukuma kan duk kayan da ya zo hannunmu daga wancan lokaci zuwa lokaci za a ba da ita yadda ya kamata. Kuma wannan kaya da ya faru aka zo mana da shi don mu raba mutane, alhamdulillah, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ba za mu gaji ba da roƙo a wajen ku, domin ka san wanda ke ba da shi ake roƙon shi. Daga lokacin da zai zama cewa zaka roƙa ya mai zama to wahala ne ba za ka roƙa ba. To mun sani akan cewa duk abin da ka roƙa wajen hukumar NEMA, in dai ta tabbatar mu da abin ya faru, sai dai kai haƙuri. Akwai ibtila'i da ya faru da yawa a wannan ƙaramin hukuma namu, wasu na gobara, wasu na ruwa da lokacin damuna. Muna roƙo, duk da kun yi magana, amma ni za mu jaddada, idan ubangijin Allah ya ba da iko, kamar yadda aka saba, mun sani akan cewa akan kawo kwanuka, kwano na rufi, katako, siminti da dai harkoki da abubuwan abin da shafa harkan gini. Muna da buƙata, idan ubangijin Allah ya sa An sami yanayin zamani mun sani akan cewa shi kai mai gidan zai bi don ya san da wannan issue din, zai bi idan ya tabbatar da mu cewa an samu wannan nasara. Kuma za mu mika godiya mu ga shi Injiniya Suleiman Yahaya Richifa, domin tsakani ga Allah ana samun wakilci na gari. Su kan sun ba da shaida kan cewa bai zauna ba ta wajen kaiwa da komowa don tabbatar mu cewa ya sami ma mutanen shi abin da ya kamata ya samu ta fita fannin tallafi. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ku kuma kada Allah ya gaje da ku. Kuma muna roƙo ga mutane, galiba abubuwan da hukumomin na ba su gaskiya shine kai ne ibtila'i ya same ka, amma an zo an baka gudunmuwa, amma abin zai baka mamaki shine sai ka ga wannan gudunmuwan da aka ba mutum sai ga an yi sai gani a kasuwa, ko kuma za a ba gudunmuwa ne amma sai ga cewa mai siyan gudunmuwa yana nan yana jira. To su kansu gaskiya yana zama very yana discouraging din su ta wajen yin wannan abu, saboda an babbaka idan karkar da din da ya same ka. Saboda haka muna roƙo ga mutane kan magana da Umar yayi, don Allah duk wanda Allah ya samu wannan tallafin, mun suna kan an ce tallafi ne, ba biyan ka aka yi akan ibtila'in da ya same ka ba, ai amfani da yi ko yaya ne ta yadda ya kamata.
Duk bisani ne shi ma da aka ji ɗaya daga cikin jami'an hukumar NEMA, Alhaji Suleiman Muhammad, da wasu daga cikin waɗanda suka amfana da waɗancan kayayyakin tagomashi, su ma sun ƙara da nasu jawabai.
Farkon farawa ya kamata gode ma wakilin ku Suleiman Yahaya Richifa, don shi ne ya je can Abuja ya je ya nemo wannan taimakon. Kuma wannan taimakon kamar somin taɓi naka, insha Allahu da yawa su zo nan gaba ka. So a cikin kayan da aka kawo akwai shinkafa, akwai masara, akwai taliya, akwai tumatir da sauran kayayyaki haka. Insha Allahu nan gaba ka hatta kayan gini da sauransu za su zo haka. Don yana zuwa wurin ba safe ba yamma ka don ya ga ya taimaka ma yankinsa. To saboda haka don Allah ku ci gaba da bashi goyon baya haka. A wannan kayan za a raba mutane ne wanda ibtila'i ya same su. Kuma insha Allah kowa akwai tsari kan basket haka wanda muka tsara haka, wanda shi za a raba mutane haka. A madadin Director General na NEMA ta hannun wakilin yanki na Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Richifa, baka wannan kayan saboda ibtila'i ne same ku.
Za mu kaddamar da wannan kaya ga waɗanda Allah Ubangiji ya sa suka samu wannan tallafi daga hukumar NEMA ta ƙasa, wadda mai girma Injiniya Suleiman Yahaya Richifa ya kama al'umma sakamakon hukumar Soba. Allah Ubangiji ya sa a yi amfani da shi lafiya, Allah kuma shi kiyaye.
Sunana Ali Ayuba, ni ne shugaban jam'iyyar PDP na Garuwat. Tsakani da Allah mun ji daɗi sosai, muna godiya da wannan abun alheri nan da hukumar NEMA ta kawo mana. Allah ya saka da alheri, Ubangijinmu Allahu Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa kan taimaka ma al'umma.
Muhammad Ahmad Magaci. Muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wataala da ya kama rana irin ta yau, wanda mai girma ɗan majalisa memban mu na Soba Local Government wanda ke wakiltar mu a Abuja ya kawo mana daga hukumar NEMA. To alhamdulillah, wanda dai ya ga ya samu sai ya gode wa Ubangiji, ya gode wanda ya masa hanya, sannan wanda kuma bai samu ba sai ya fatan Allah Ubangiji ya kawo nashi.
Alhaji Suleiman Muhammad, ɗaya daga cikin jami'an hukumar NEMA, da kuma wasu daga cikin waɗanda suka amfana da kayan tallafi na gab da ƙare azumin watan Ramadanan da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Richifa, ya rarrabawa al'ummar ƙaramar hukumar Soban don gudanar da shagulgulan sallah cikin kwanciyar hankali.
To sai dai daga can zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, majalisar wakilan ce dai ta bulla tana tabbatar da cewa ya dai kamata ta yi dukkanin maiwa wurin aminta da ƙudurin da zai hana gwamnoni da ma dai shugaban ƙasa ƙaddamar da majalisun tarayya da na jihohi a wannan ƙasa. Da cewan majalisa dai yanzu haka wannan ƙuduri ya samu karatu na biyu a zauren majalisar wakilai tarayyar Najeriya. Kuma za ta yi dukkan maiwa na tabbatar da ganin cewa wannan kudiri ya samu amincewa domin hana shugaban kasa da gwamnonin rantsar da 'yan majalisa. Da wannan kenan da cewa shugaban kasa da gwamnonin fa suna gaba ne da 'yan majalisun, duk wada cewa 'yan majalisun na dai suke aiki akan dokan da ɓangaren zartarwa take amfani da shi. Sai dai can a gefe guda gwamnonin PDP na dai aka sun tattara ƙarƙashin Bala Maban na Bauchi suna runguman shugaba Tinubu da majalisar tarayyar ƙasar nan zuwa kotun kolin tarayyar Najeriya. A ce wasu dai buƙata suke a yi musu fulla-fulla da magana sanya dokar ta bacin da shugaba Tinubu da majalisar suka yi wa gwamnatin jihar Rivers. Da PDP ta ce wannan dai ya saba wa doka, ya saba wa ka'ida, ya saba kundin tsarin mulkin kasa, a daka kotun kolin ta yanke hukunci akan wannan katakata.
Tusire can kuwa game da kalaman tsohon mataimakin shugaban kasa kana tsohon dan takarar shugabancin kasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar din da aka ji a bara yana cewa bai yi da na sani na rashin zabar ministan babban birnin tarayya Abuja a matsayin mataimaki na shugaban ƙasar da ya taka takara a shekarar 2023 da ta gabata. Wannan ne kuma ya sanya shi ma aka ji mai taimaka ministan babban Birnin tarayya Abuja a kan harkokin yaɗa labarai Lere Olayinka ya bara yana tabbatar da duniya shi ma cewa ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike shi ma dai ai bai yi da na sanin ba da Alhaji Atiku Abubakar ɗin bai ɗauke shi a matsayin mataimakin da suka taka takara a shekarar 2023 da ta gabatan ba, da har ma aka ji yana mai kara da cewa har da Alhaji Atiku Abubakar ɗin zai bulle na faɗin irin waɗancan kalamai. Sai dai kuma lokacin da yake mai da martani ne a shafin sa na Twitter da ya kuma X a yanzu a wani rana ta Laraba, aka ji Olayinkan yana yin watsi da dukkanin wasu kalamai da ya ce Alhaji Atiku Abubakar ɗin ya furta, wanda ya ce wai bai yi nadamar rashin ɗaukar Nyesom Wike a matsayin mataimakin da suka taka takara ba. Duk da yake kuwa shi ma dai an ji Alhaji Atiku Abubakar ɗin cikin jawabin nasa da ya wallafa yana mai tabbatar da duniya ne cewa ba shi ne wanda yake ɗaukan ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a matsayin mataimakin da za su taka takara a shekarar 2023 ba. 'Yan kwamiti ne dai suka ƙi amincewa da Nyesom Wike biyo bayan da ya miƙa musu sunayen mutane ukun da suka haɗa da Ifeanyi Okowa, tsohon gwamnan jihar Delta, da kuma tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom Udom Emmanuel, da ministan babban birnin tarayya Abuja, inda 'yan kwamitin suka yi tata kuma suka tantance. Kana daga bisani suka zaɓo Ifeanyi Okowa suka makala shi a matsayin mataimaki na. Sai kuma har wa yau duk da irin bugun ƙirjin da aka ji mai magana da yawun ministan babban birnin tarayya Abuja Olayinkan yana yi na faɗin cewa ministan babban birnin tarayya Abuja bai ji haushi ba kuma bai samu damuwar na rashin ɗaukan shi a matsayin mataimaki. Sai kuma gashi an je cikin wata sanarwa ministan babban birnin tarayya Abuja yana ƙara tabbatar da duniya cewa zai yi bakin dukkanin yadda zai yi wajen ganin cewa ya daƙile dukkanin wata dama da Alhaji Atiku Abubakar ɗin zai sake samu na samun tikitin taka takara a shekarar 2027 da ke tafi. Duk da an ji yana tabbatar da duniya ta bakin mai magana da yawun nasa cewa shi bai jawo shi rashin samun mukamin taka takarar mataimakin shugaban ƙasa a shekarar 2023 da ta gabata ba. Sai kuma waɗancan kalamai na ministan babban birnin tarayya Abuja sun isa su ƙara nunawa al'ummar Najeriya da kuma Alhaji Atiku Abubakar ɗin cewa dai akwai sauran rina a kaba game da kalaman da aka ji ministan babban birnin tarayya Abuja yana furtawa, domin kuwa idan babu rami babu dalili da zai sanya a ji ministan babban birnin tarayya Abuja yana irin waɗancan kalaman dagewar tabbatar da duniya cewa zai daƙile dukkanin wata nasara ta Alhaji Atiku Abubakar ɗin domin kada ya sake taka takara a shekarar 2027 da ke tafi. Yayin da shi kuwa an je tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar nan ta SDP a zaɓen shekarar 2023 da ta gabata, Prince Adewale Adebayo, ci gaba da caccakar gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu yake yi a ɓangaren tsaro da tattalin arzikin ƙasa da kuma fannin samar da abinci a tarayyar Najeriya, da ya ce gaskiyar magana da gwamnatin ta shugaba Tinubu ta gaza matuƙa. Adewale dai yana mai tabbatar da duniya wannan tabbaci ne biyo bayan kwashe tsawon shekaru 2 da suka gabata da ya ga gwamnatin ta shugaba Tinubu bata gudanar da wasu abubuwan na a zo a gani ba. Wanda har ma aka ji lokacin da manema labarai suke jefa masa tambayoyi yana ba su amsa, yana mai karara cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta shugaba Tinubu da ta gaza a ɓangaren tsaro da tattalin arzikin ƙasa, game da kuma samar da isasshen abinci da 'yan Najeriya za su daina koka da kukan yunwan da suke a kullum kwanan duniya. Da aka ji tsohon ɗan takarar na jam'iyyar ta SDP Prince Adewale Adebayo yana mai ƙara faɗawa duniya cewa 'yan Najeriya da dama sun ji takaicin kasancewar shugaba Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, inda yake mai ƙara da cewa shugaba Tinubu ya kasance zakaran gwajin wulaƙanta Najeriya duk kuwa a cikin jerin shugabannin ƙasar Najeriya da suka gabata. Saboda haka ne ma da aka je na mai ƙara da cewa an tsara kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya da harshe mai ma'ana, wanda kuma ya kamata a ce shugaba Tinubu ya bi tsari da doron kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya. Sai kuma gashi a fili dai shugaba Tinubu yana ta kakkauce dukkanin wani tsari na dokokin kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya, wanda kuma ya ce idan dai har shugaba Tinubu ya ci gaba da tafiya akan wannan tsari dai, to gaskiyar magana dai ba a san ina ne Najeriya za ta faɗa ba.
To sai dai ko ma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa Nasiru Ahmad El-Rufai ka zamewa jam'iyyar APC kaza mai ci ta goge baki. Sakon gwarzon iri tsaunin mayau kenan. Sako mana gaba kuwa ya ce rikicin tsohon gwamna da sabon gwamna ai ba mu yi mamaki ba. Sakon Idris Shehu angon sarkin bakan Zazzau. Ibrahim Sabon Birni Doza ko ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Mariya matan Lawal Rafin Fa Zaria ta ce mu dai mutanen Rafin Fa za mu ga ranar da 'yan siyasa za su yi mana hanya. Kabiru Kurantuma garkuwan Jarma Makarfi ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Mai wannan sako ko ya ce ƙarshen jam'iyyar APC ya zo a Kaduna. Allah ya nuna mana zaɓen shekarar 2027 lafiya. Sakon Zakariya Rogo jihar Kano. Mikaela dan madaman Dindibus kuwa ya ce an ce ka ce ku ci gaba da tuna Wa shugaban karamar hukumar Giwa akan hanyar mu daga Gangara zuwa garin Dundubus. To kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin ku.
To a gaida na riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki miki kan madafi ko ne kamata zan ci ɗaya musu da kwanakin da su kan madafi ko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga laraban nan kwanaki sun dawo 793 kacagal. A yi ban kwana da kujerun idan ma dai da za a zuba gaman katari babu ke kuda gida ba tsigo su kan madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabatar da sanda ke faɗaɗa kan madafi ko.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Abuwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawa hauro, su mai tumbin hauro na Mallam Bukar da Fatin Abu da ‘'yan tayi kate a daman karatsi hauro biyawa, a zurwa da bolan tuna baya suke jawa ya yi waiwai da ‘'yan alaraini na yi a gili zayin da muke hauro da hauro biyawa. A yanzu zaka sun yi gamgame ji urankai na santalota wari mara dandamazan ‘'yan akiba. Ca suke zaɓi sankan dubun bibiya da daɗin shirin bakwai ba, za su zaɓa lesassar zunkoron kurkawa zurwajen RBC a takwan limar hauro biyawa su yi mata sutayal. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.